Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki Allah ya taimake mu da rahamarsa. Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki Allah ya sa mu gama lafiya. Mai aikata kuskure ko ɓarna ko ganganci kafin ya mutu, ya Allah muna roƙonka don rahamarka, Allah ka bashi ikon tuba. Masu bibiyan mu a wannan shafi, dukkanin wanda yake fama da wata matsala, Allah a arzikin Annabi da Alƙur'ani Allah ka yaye masa. A mun ƙara dawowa dangane da bayani da muka yi alƙawari guda uku za mu yi dangane da abin da yake faruwa a duniya. Wanda ya san yana da ɗan uwa a ƙasashe na kamar a ce yanki Gabas ta Tsakiya da abin da ya shafi ƙasashen Turawa, to ‘yan uwa, kowa fa ya yi ƙoƙari ya gane uwar da ta haife shi. Saboda lallai bincike na nuna za a ɓata birane aƙalla guda 35 in ba Allah ya ji addu'a bayan Allah ya kiyaye abin da yake so ya faru ba. Sannan akwai wasu makamai da Isra'ila da Amerika suke burin su gabatar da su dangane da neman yadda za su yi su ga sun ja mutuncinsu a idanun duniya ko ta yaya, kuma Allah ba zai taimake su ba, lokacin hubuɗinsu ya zo, ma'ana lokacin faɗuwar darajarsu ya zo. Sannan za su yi ƙoƙari su ƙara yo wani abu na underground yanda za su neman ci gaba da mulkin duniya da wasu gine-gine waɗanda za su zama a gaɓar ruwa don guje ma farmaki, ko ba zai tseratar da su ba. Lallai wannan shekara yana nuna lalle Allah zai tona mu wa Yahudawan duniya asiri, kuma nan ba da daɗewa ba za su zo ƙasashen Afirka nan ma su zo suna nema su fara wa ma mutane mulkin kama karya. Sannan wannan wahalhalun da za a sha, matasa ku fa tashi tsaye. Gaskiya neman ilimi ya zama wajibi a gare ni, a gare ka, a gare ki. Domin mutanen nan da suka gagari Yahudawan nan na duniya da suke sa a ƙi Allah ba da komai ba ne, da ilimi ne. To mu kuma duk abin da ake ga muna da balo a kan shi, sai a haɗa mu da malamanmu. Sai mutum ya tace gemun shi ya fito social media ya dinga cewa masu kaza 'yan jahannama ne, masu kaza 'yan jahannama ne, masu kaza 'yan bid'a ne. Imu imu Allah ya haɗa mu musifa da juna, mun kasa mu gane ma inda duniya ta dosa, ba ga malaman ba, ba ga jahilan ba. Ne duk abin da yana faruwa a duk wata ƙasa ta duniya sa hannun America ne. Saboda idan ba dan ita ba, da duk wannan kidnappers waye sauran masifu da an bai shi. Kai ka taɓa jin abin da gwamnati ta ce ba ta so aka ci gaba da yi? Gwamnati fa ikon Allah ce. Alƙali ma in ya ga dama sai ya wulaƙanta ma rayuwa, balle gwamnatin ƙasa gaba ɗaya ta ce ba ta son abu a sati ana yi. Wallahi yau Tinubu ya ce a dakata da sharrance sharancen nan, ka ba su abubuwan sati zuwa sati 2.